واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا.
Ba kowa suka zama jahaɗe ba, suna da bambance-bambance. A nan abinda ƙur'ani yake nuna mana adalci, cewa gaskiya zaman kanta take, ba ruwanta daga ina ta fito. Daga maƙiyi ta fito gaskiya ce, daga masoyi ta fito gaskiya ce. Haka abin da ba gaskiya ba zaman kansa yake, daga maƙiyi ya fito rashin gaskiya ne, daga masoyi ya fito rashin gaskiya ne. To wayannan biyun haka suke, ma za ba adal haƙƙi illa dalal. Saboda haka ƙur'ani littafi ne na adalci. Don haka duk abin da ahlul kitaba za su yi na rashin kyau ba zai musu kuɗin goro ba. Shi musulunci haka izo, baya kuɗin goro. Shi yasa ake cewa dinu sauratin wanƙilabin. Shi addinin musulunci addinin juyin juya hali ne, amma ba irin wanda aka sani ba, wanda zai zo da fari da baki da ɗanye da boshashe duk ya share su. Musulunci ba haka yake ba. Diddu ba'adi diba'in nasil fasid, shi kenan abin da yake ɗabi'u marasa kyau shi ke ciccirewa, masu kyau kuma ibarsu. Shi a ƙa'ida yake. Shi sa za ka ga abubuwa da dama musulunci ya zo ya tarar ana yi, sai ya tabbatar da su suna da kyau. Hatta aure irin wannan da muke ai ba tun a jahiliya ake yin sa. An mutum ya duba littattafan hadisi zai ga hadisin ana Aisha radiyallahu anha, ta ce akwai nikahul akhadan. Nikahul akhadani shine mace za ta auri miji daga 1, 3 zuwa 11, kuwa mijinta ne, zai komai na aure da ita. In ta haihu ita ce za ta zaɓa ta darje ta ce ɗan wane ne, sai ƙafa su tabbatar. Akwai nikahul istibida'i, shine wanda mutum zai ga wani gwarzo yana ba shi mamaki wajen jarumta ko wata baiwa, sai ɗau matar sai ba shi aro, ya je da ita sai ta samu ciki da wancan, sai a dawo da ita ta haife masa. Nikahul istibida'i kenan. To wanda shine yanzu ake nema a dawo da irinsa cikin hikima da shegantaka ta ƙasashen Turai na yamma, da kuma sunan likitanci, likitancin da bai shafi addini ba. Ɗaukan ƙwai na mani na namiji a sa a cikin mahaifar wata mace a yi baye, to wannan hukunce-hukunce ne da shi wanda ba muhallinsa ba ne yanzu, kawai na kawo ne don mu gane. To wannan shi ake kira nikahul istibda. Akwai nikahul shigari, auren mun ale, aura mun na aura maka kawai ai musaya mun ale, kamar yadda ake a kuɗin shara. Suna na sunan kakanka ne, sunan kaka suna na sunan kakanka ne, sunan ka sunan kakana ne, sai ce shike neman yaman ale, ba zan baka kuɗin shara ba, za ka bani ba. To su ma a aure haka shi nikahul shigar. To sai wannan nikahin auren da ake na yanzu wanda za a yi siga da wali a ce an bayar, an karɓa, a ba da sadaki, a kafa shaidu. Wannan tun a jahiliya ne, da musulunci ya zo sai ya ware shi ce ya karɓi wannan. To shi musulunci akan haka yake, ba addinin juyin juya hali ba ne irin duniya wanda duniya ta sani. Juyin juya hali ne akan miyagun halaye da miyagun ɗabi'u da abubuwan da ba su dace ba, sai cire su, sai tabbatar da masu kyau. Yanzu kamar lauya waɗannan nasu bi da awahum ladda arijalun amwala qaumin wa dima'ahum lakin albayyinatu 'ala almudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Wannan magana ce da tun a jahiliya ake yin ta. Annabi sai zai tabbatar da ita, aka ci gaba duk ka'idar shari'a akan wannan ake tafiya. Amma ba dan haka ba, mutum yana tafiya sai wani ya ce wani ya kashe min ɗana, shikenan ba shaida, sai a karɓa a kai shi mai shari'a, ce an yanke masa hukuncin sa a kashe shi. Wani ya ce ina bin sa kuɗi, shi ke ya ce a kama shi sai an biya. Ya ce albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. To shine saboda haka shi musulunci akan wannan yake tafiya kan daidai. Yanzu ka duba ga lokacin da za a je alƙarya ta Sadum, Annabi Ludu alaihi salam. Kaga da aka zo suka ga Annabi Ibrahim alaihi salamu za su je, sai ya fara magana da su, yujadilu fi qaumi Lut. Sai suka ce nahnu alamu biman fiha, Mun san duk wanda yake ciki. Amma da aka tashi mai Ƙur'ani ya gaya mana, fa ma wajadna fiha gaira baitin minal muslimina. A ciki akwai gida ɗaya na musulmi. In an musu kuɗin goro ba a yi adalci ba. Sannan a gidan musulman akwai ta bara gurbu guda ɗaya. Sai ce illa ajuzan fil gabirina. Ya ka cire ta. In ba a cire ta ba an zalunci duk garin gaba ɗaya. Domin irinta ne amma kuma aka sa cikin mutanen kirki. Saboda haka musulunci haka yake tafiya, kuma haka ya kamata mu musulmi mu dinga tafiya akan wannan. Amma tafiya shi yasa za mu ga Annabi alaihi salam tun da yake bai taɓa yi wa wani hukunci daga kalmar da ya ji daga bakin wani ba, bai taɓa yi ba. Mana karatun da muka yi a shafa a farko aka yi a kansa muka yi na dinga nanata mana mu rabu da wannan ɗabi'ar ta a zo a gaya mana magana akan mutum mu hau kai mu zauna. Mai adalci baya wannan. Annabi bai taɓa yanke hukunci da jin bakin ta bakin wani ba sai ya samu tabbas. Amma a ce maka wane ya kaza kawai kawo kai ka zauna, ba adalci a ciki. To Allah ya ce ba daidai suke ba. Ya ce mutasawina ba a daidai suke ko mutasawaini ba daidai suke ko mutasawina. Ai musawatun bainal aqallina, daidaituwa tsakanin masu wato wanda suke kaɗan, allazina aslamu minhum, wanda suka musulunta daga cikinsu, wa bainal akasarina alfasiqina, da kuma tsakanin masu yawa wanda suke fasikai, ba ɗaya suke ba. Akwai kaɗan da suka gyaru, akwai kuma yawa da ba su gyaru ba. Duk da haka sai da aka ce akwai mutanen kirkin wanda su suka yadda suka musulunta din. Wasu musamman Yahudawa, su Yahudawa ƙaumin buhutun, mutane ne masu buhutani. Su a gurinsu babu wato wata ƙauna ko wani abu sai kawai abin duniya da za su samu, a kansa kawai suke tafiya. In ba wani ba shi na ba ruwansu da komai. To sai Allah ya ce min ahalil kitabi, daga cikin ma'abota littafi ummatun qa'imatun, akwai al'umma wacce take tsaye daidai, mustaqima alal haq, tana kan gaskiya. Sai ce ka Abdullahi bin Salamin wa ashabihi, kama Abdullahi dan Salam da jama'arsa, su akan gaskiya suke tafiya, ba su canja ba. Lokacin da ya musulunta ya ce da Annabi alaihi zan ɓoye bayan tafaniya, kai kiran Yahuda ka tambaye su waye ni. Yahuda suka zo, waye Abdullahi dan Salam? Suka ce wato zaɓaɓɓe ne a cikinmu, kuma ɗan zaɓaɓɓu, malami ɗan malamai. Sai Abdullahi Salami sai ya buɗe tafaniya, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallam. Sai suka ce asharari ne ɗan ashararai a gurin. Ya ce to kaga yadda Yahudi yake baya jin kunya, yanzu nan zai canja abu in ya ga ba maslaharsa a ciki. To wannan dan Salami na cikin wannan ummatun qa'imatun, al'umma take kan daidai. Yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Ubangiji ana al-laili, cikin lokacin dare, wahum yasjuduna, alhali suna yin sujada, wato suna yawan suna karanta Qur'ani suna sallah. Ay yatluna alqur'ana fi tahajjudihim, suna karanta alqur'ani cikin sallolinsu na dare. Za su yi ta yi, su yi ta yi, su yi ta yi, su yi ta yi, su yi ta yi. Wannan sifa ce mai kyau yin sallar dare, wacce tafi mihi duk banda sallar farilla ba wacce tafi sallar dare muhimmanci. Kuma ita ce maganin depression da yanzu mutane yau suke ta fama. Da mutum ya fara dan cibis-cibis sai a ce depression ne ya same, sai jiki dinga rawa. Me ya depression? Damuwa. Musulmi bai kamata a ce yana da irin wannan damuwa har ta kai shi kiɗima ba. Yasa Ubangiji ya ce mana to ga magani. Me maganin? Sai ce innal insana khuliqa halu'an, mutum halice shi mai saurin kaduwa. Ya zama sahu sharru jazu'an, da sharri ya same sai karaya sai raki. To ga abin da ake gudu kenan. Wai za mu sahu khairu manu'a, idan kuma alheri ya samu sai ya shiru. In ba ciniki kasuwa sai ai kai kayya, ba ciniki kaza kaza. Amma in zai zo ya cinikin miliyan 1000 a kullum sai ya shiru abinsa, ba zai ce komai ba. To dan adam haka yake.